له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Cikin littafinmu na Alfitnatu Baina Sahaba za mu tashi shafi na 72 daga can ƙasa inda yake cewa wa qadaru ya an Usmana ibn Maz'un. Kun ga wajen ya jama'a? Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa qad ruwiya, tabbat an ruwaito, an Usman, daga Usman ibn Maz'un dan Maz'un radiyallahu anhu, Allah da shi, annahu qala, lalle ya faɗa li Umar ibn al-Khattab, ga Umar dan al-Khattab radiyallahu anhu, Allah da shi, yawman, wata rana, yace ya ghalqul fitna, ana ya makullin fitina, ayyaman ja'alaka Allahu baban mughlaqan lil fitan, ya wanda Allah ya sanya ka a matsayin ƙofa wacce aka kulle ta saboda fitinu. Fasalahu Umar ibn Khattab radiyallahu anhu an zalik, sai suna Umar Allah ya yarda da shi ya tambaye shi game da wannan kalmar da ya faɗa. Faqala Uthman ibn Maz'un, sai Uthman dan Maz'un radiyallahu anhu, Allah ya yarda da shi ya ce, bainama nahnu julusun inda Nabi sallallahu alaihi wa sallam mararta, ce wani lokaci muna zaune gurin manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi, ka wuce, ai marra Umar radiyallahu anhu, ma'ana Umar ya wuce, Allah ya yarda da shi. Fa qala annabi sallallahu alaihi wasallam, sai annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi yace, wa huwa yushiru ila Umar, alhali lokacin yana nuna Umar, yace hadha ghalqul fitna, wannan shine makulli na fitina. La yazalu bainakum wa bainal fitnati babun shadidul ghalqi, ba zai gushe tare da ku ba tsakaninku da tsakanin fitina wata ƙofa wacce take mai tsananin kulluwa, ba za ta gushe ba, tana nan tare da ku, tana tsakiyar ku tsakaninku da fitina. Ma asha hadha baina zahranaikum, matukar wannan ya rayu a gaban ku, ana yana raye tare da ku. Wa ashara ila Umar, sai ya nuna sayyidina Umar. Wannan duk kima ce da daraja tasa annabi sallallahu alaihi yake faɗa. Warawa Tabarani aidan bi sanadin, Tabarani ya ruwaito kuma dai da sanad rijaluhu thiqatun, sanad ɗin rijal ɗinsa amintattu ne. Kama qala al-Hafiz, kamar yadda al-Hafiz ya faɗa, anna Aba Dharr radiyallahu anhu laqiya Umar ibn al-Khattab yawman, lalle Abu Dharr Allah ya yarda da shi ya haɗu da Umar, Allah ya yarda da shi shi ma wata rana. Fa akhadahu Umar ibn al-Khattab min yadihi fa ghamazahu, sai na Umar ya kama hannunsa ya riƙe hannun Abu Dharr, sai ya matse mar hannu. Fa qala lahu Abu Dharr radiyallahu anhu, sai Abu Dharr Allah ya yarda da shi sai ya ce wa sayyidina Umar, arsil yadi, saki hannuna, ya qaflal fitna, ga muhallu shahid, ya makullin fitina. Fa qala Umar, sai Umar ya ce, wa ma qaflul fitna, menene makullin fitina? Kala sai ce, ji ita Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Abu Dharr ya ce masa, ka zo gurin manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi, zata yaumin, wata rana, wa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam jalisun, alhali lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune, wa qad ijtama'an nasu, alhali kuma tabbas mutane sun tattaru a lokacin. Fajalasta fi akhirihim, sai ka zauna a ƙarshen mutane. Ya bi ladabin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koyar, ka zo ka samu mutane karkace sai ka shiga tsakaninsu, je ka inda gurin zama ya ƙare da jama'a, kai ma ka zauna daga can. To yayi wannan ladabin. Faqal, sai ce, la tusibukum fitnatun ma dama hadha fikum, fitina ba za ta taba ku ba matakar wannan yana cikin ku, ma'ana sayyidina Umar kenan. Wa ashara ila Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, sai nuni ga Umar dan al-Khattab, Allah ya yarda da shi. Lillahi darru Umar, kai Umar ba dama ne. Fa Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu, lallai Umar dan al-Khattab Allah ya yarda da shi, kana baban, ya kasance ƙofa, mughlaqan, rufaffa, lidaril fitan, ga gidan fitintunu, aw linaril fitan, ko kuma ga wutar fitintunu, allatis tashrat, wacce ta girmama, famastashrat, bata girmama ba, alfitanu, fitintunun ba su girmama ba, illa ba'da Umar radiyallahu anhu, sai bayan sayyidina Umar din, Allah ya yarda da shi.
Wa fi ma yali min fusuli hadha alkitab, cikin abin da yake tafe na fasula na wannan littafi, bi iznillahi ta'ala, da izinin Allah wanda ya ɗaukaka, sa'ata'arradu li a'safi fitnatin bada'at fi hayati hadhihi al-umma ba'da mauti Umar. Zan bujiro da masifar da tafi girma ko fitinar da tafi girma wacce ta fara a cikin rayuwar wannan al'umma bayan rasuwar Sayyidina Umar, ma'ana fitinar da ta fara faruwa. Ala, saurara, wahiya ita ce qatlul khalifa ar-rashid, kashe khalifa shiryayyen nan Usman radiyallahu anhu. Usman, Allah ya yarda da shi. Wasa ada'u an-nuqat ala al-huruf. Allah ya ce zan sa dige-dige akan harufa, amma ibara ce da ake faɗar ta cewa zan fayyace abubuwa filla-filla. Kun gane? Zan yi bayani filla-filla, shine sa ada'u an-nuqat ala al-huruf. Ana zan fito da bayanai fili. Li'annana nara al'ana kathiran min al-munafiqin, saboda mu a yanzu muna ganin da dama daga cikin munafikai, mimman la yujiduna as-saida illa fil miyahi al-akira, daga irin mutanen da ba su iya farauta ba sai a cikin ruwan da yake gurɓatacce. Idan ruwa mai gare-gare ne, ba za su iya yin farauta a ciki, kamun kifi a ciki ba, sai wanda ya gurɓace, shi ma kifin bai san inda zai yi ba, sannan sai a kama shi. To irin waɗannan mutanen, wa yuhsinuna an-naila min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallam, kuma sun iya cin mutunci ga sahabban manzo Allah, tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Aka ce nala minhu, ya ci mutuncin sa, shine da Hausa. Wala ya'rifuna illa tatawula ala hadhihi al-qimam ash-shamma, ba abin da suka sani sai tsawaita maganganu akan waɗannan tsororuwar ash-shamma, wanda suke masu tudu, ma'ana sahabbai kenan. As'alullah ta'ala, ina roƙon Allah wanda ya ɗaukaka, an yarda anhum, ya yarda da su, su sahabbai, wa an ya jama'ana ma'ahum fi jannatin na'im, kuma ya tattara mu tare da su aljannan ni'ima, bi hubbina lahum, saboda ƙaunar da mu muke musu, wa in lam na'mal bi misli a'malihim, hadda dai mu ba mu yi aiki irin kwatankwacin aikin su ba. Innahu ala kulli shay'in qadir, lalle shi Allah bai iko ne akan komai. Fa Umar ibn al-Khattab, saboda haka shi Umar dan al-Khattab, bi shahadatin Nabi sallallahu alaihi wasallam, da shaida da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi masa, kana baban, ya kasance ƙofa, wata ƙofa mughlaqa wacce take rufaffa, alal fitan, akan fitinu, an rufe ta, fitinun suna ciki. Falamma kusira hadal babu, yayin da aka karya wannan ƙofar, bi qatali Umar, ta hanyar kashe Sayyidina Umar, kharajatil fitan, sai fitintunin suka fito. Wa atallat alfitan, fitintunin suka leko, bi ra'siha, da kawunansu, azzalum, da yawan zalunci a ciki, wa bi wajhiha, fitintunin suka bullo da fuskokinsu, alkale, murtikaku, alghashum, mai yawan zalunci. Wa mina alfitan, yana daga cikin fitintunu, an yasubba al'aqazamu al'anjasu Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu. Malai yana daga cikin fitintunu an yasubba al'aqazam. Al'aqazam asalin su wata kabila ce, ko in ce wata halitta ce ta mutane wanda aka ce an same su, akwai su a Asiya, sannan akwai su a tsakiyar Afirka, da suke zaune kamar a dazuka. Mutane ne amma kamar wadanni suke. Kun gane? Su ne ainihi ake ce musu al'aqazam, kamar wadanni suke. Amma ala ayi halin, shi mala abin da yake so ya nuna a nan ba wai waɗannan mutanen su yake faɗa ba. Eh, wato yana nuna wasu mutane waɗanda suke marasa fasali. Kun gane? Al'anjaz, waɗanda suke najasu ne su. Yana da irin fitina a ce irin waɗannan mutanen wato su ne suke zagin Sayyidina Umar. Kun fahimta? Wato masu zagin Sayyidina Umar su ne malam yake siffanta su da waɗannan sifofi. Su najasa ne, kuma ba wasu mutane ne za ka gansu a matsayin kana ganin wasu masu kima ba, amma su ne kuma masu zagin Sayyidina Umar, Allah ya yarda da shi.
Kuma kwanan Bahaushe ya samu kazamai.
Anjas?
Kazamai.
Ok, wancan. To, eh, wancan ai aqzam din sunan wannan halittar ne na mutanen. Aqzam din, amma ta iya yiwuwa kuma inda akwai kalmomi da yawa na Larabci da zaka same su Bahaushe ya ɗauko su ya mai da su Hausa. Akwai wani dakta Yana nan ina jin har yanzu a legal. Da ya yi karatunsa a Sudan, abin da ya yi ƙoƙarin aunawa kenan project ɗinsa. Hausawa suna cewa kaza, Laraba su ce kaza, Hausawa su ce kaza akan wasu abubuwa ta yadda kalmomin suke kusan haɗuwa. To amma tun da dama shi addinin musulunci ai ya shigo da wuri ƙasar nan ta hanyar kasuwanci. To waɗannan kalmomin a lokacin suka yaɗu. Ko kuma har aka kai ga masu nazarin harshen Hausa na Jami'ar Bayero ta Kano sun ce duk kalmar da ka ji ta Bahaushe ya ce al zai furta ta kawai ta larabci ce. Kun gane? Yasa al'ibra allura. Ko? Almakashi almaksu, albasa albaslu. Ko? Aljaib aljihu. Alkhubz alkubus. Ko? To irin waɗannan kalmomin. To za ka samu cewa larabci kalmomi na larabci to al'aqsam ta iya yiwa ya zama haka, iya yiwa ya zama kun ba hakan ba. Masu zagin Sayyidina Umar radiyallahu anhu, Allah ya darshi, allazi qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam fi haqqihi al-kathira wal kathira, wanda annabi sallallahu alaihi wasallam yayi maganganu da dama game da shi Sayyidina Umar da irin matsayinsa. Fa akhraja Abu Dawud wa Ibn Majah, Abu Dawud da Ibn Majah sun fitar fi sunanai hima a cikin sunan ɗinsu su biyun, an Abi Dharr daga Abu Dharr. Abu Dharr akwai sunansa ko? Wannan alkunya ake masa da Abu Dharr. Kuma kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Abu Huraira, Abu Huraira, abin ya zama kamar shine sunansa. To shi ma Abu Dharr haka. Ko ya sunansa? Jundub. Ko? Ibn Junada. Shi ma abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sa ya ce masa Abu Dharr, shi Dharr ɗin nan kiyashi ne. Kiyashi. Kun gane? To ya kwaba garin alkama za a yi gurasa. Da ya kwaba, dama ya auna nauyin abin nan ɗin a sikeli. Ya kwaba sai ya kwaba ya ajiye. Kawai sai kiyashi suka zo suka yanyame, baya ganin ma ainihin garin alkama da ya kwaba, kiyashi ne kawai akai sun yanyame. Ya ce yawwa, ya ce bari in auna wannan gani ga nauyin bambancin nauyin kiyashin da ya hau akan abin da asali na auna na wannan abin. Da ya auna a sikeli sai ya ga ba abin da ya nuna masa. Ya ce lallai sikelin duniya sikelin banza ne. Ya ce wallahi da sikelin lahira ne sai kun fito, sai an gan ku, wallahi sai an ga nauyin ku. To shi ne annabi sosai ya sa masa suna Abu Zar, baban kiyashi. Kala ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya kula, naji manzo Allah tsira da amincin Allah tabbata gare shi yana cewa inna Allah wada'a al-haqqa ala lisani Umar yaqulu bihi. Yace lallai Allah ya dora gaskiya akan harshen Umar, yana furuci da gaskiyar. Wato sai ka samu maganganunsa da yawa idan yayi su suna muwafaka da Alqur'ani mai girma. Wa fi riwayat at-Tirmidhi, a wata riwayata at-Tirmidhi bi sanadin hasanin, da sanad hasan, min hadisi Abdullah Ibn Umar, daga hadisin Abdullah dan Umar. Allah masu fassara wa yara hadisin suka zo hadisin sahih su ce hadisin sahih kawai su bashi a haka, hadisin hasan su ce hadisin hasan, ko tunda mustalahat ne na yawa na mustalahul hadith, mustalahat ne na mustalahul hadith, sai su ce sahih su bashi a sahih, hasan su bashi a hasan, ko aka ce hadisi ne mai kyau, ko ai daraja daraja ce aka ba hadisi, ko hadisi sahihi da hadith hasan dan wani abu ne ƙarami ya raba su, ko an ce ƙarancin haddar mai alhasan haddar ce bata karasa ta wanda za a ce a sahihi ba, haddace bata karasa ta wancan ba, yasa wannan aka bashi wannan daraja ake sa masa hasan. Wancan kuma wanda ya kammala waɗannan abubuwa ina tsammani guda shida ne, to ya kawo kan wannan ma'auni shi za a ce masa a sahih. Da haka an zo fassarawa yara islamiyya aka ce hadisin sahih, kai ma ce ne hadisi ne sahih, hadisin hasanin kai ma aka ce hadisi ne hasan, sai ka bar shi haka. Kar ka ce za ka fassara waɗannan lafuzan sai ba da ma'anar da ba shi su masu istilahin suke nufi ba.
Ai kamar Abu Hurairah ne. Jiwai suna ƙoƙarin sun fassara shi.
Yawwa, to ka gani sai ka bar shi Abu Huraira kawai, Abu Huraira. Ko? Sai ka bar shi a haka. Ko? Shine daidai ai. Haka na Abu Hafs. Ko? Shi ma bashi sai na Umar da Anas sun ce masa Abu Hafs.
Ƙyale shi kai ma a haka ka ce Abu Hafs ɗin, domin ba mutum ba ne Hafs. Al-Hafs Al-Asad, zaki yake nufi ko?
Na'am.
Sai na Umar yana da ya da Annabi sallallahu alaihi ya aure, ana ce mata Hafsa da ta'un a ƙarshen sunan, shine suna na mutum Hafsa ko? Wannan kuma Hafs zaki. Annabi sallallahu ya gaya masa kalmar ne saboda kwarjini da Allah ya sa masa shi sai na Umar. Ma'ana idan zaki yana da kwarjini, to kai babansa ne. To ya za a ga baban zaki kuma? In har zaki mai kwarjini, to babansa ya za a gashi shi kuma? To Annabi sai ce masa Abu Hafs. Don aka zo shi ma sai a ce Abu Hafs a wuce, shikenan khalas. Wa fi riwayat Tirmidhi bi sanadin hasanin min hadith Abdullah Ibn Umar anna nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, lalle annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce, inna Allah ta'ala ja'ala al-haqqa ala lisani Umar wa qalbi. Lalle Allah wanda ya ɗaukaka ya ɗora gaskiya akan harshen Umar da kuma zuciyarsa. Wa fil hadith alladhi rawahu al-Bukhari, a cikin hadisin da al-Imam al-Bukhari ya ruwaito wa Muslim da Muslim fi sahihaihima, a cikin sahihan littattafansu guda biyu, min hadisi Abi Huraira, daga hadisin Abi Huraira, annahu sallallahu alaihi wasallam qala, lalle shi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce, laqad kana fi ma qablakum min al-umami nasun, ya kasance akwai wasu mutane da suka kasance kafin ku a cikin wasu al'ummai, muhaddathun, wanda suke muhaddathun, ma'ana ana yi musu magana, ay mulhamun, ma'ana ana yi musu ilhama, min ghairi an yakunu anbiya, ba tare da cewa su waɗannan mutane annabawa ba ne. Fa in yakun fi ummati ahadun, idan ya kasance cikin al'ummata akwai wani da za a samu irinsu, fa innahu Umar ibn al-Khattab. To wallahi shi wannan zai kasance Umar ne dan al-Khattab, wanda idan yayi magana sai ka ji magana ta yi muwafaka da Qur'ani, ko in yi magana sai a saukar da aya ta daidai da abin da ya faɗa. Kun gane? Wato Allah ne yake kinsa musu wannan abin su furta. Wa fil hadith alladhi rawahu al-Bukhari, a cikin hadisin da al-Imam al-Bukhari ya rawaito wa Muslim da Muslim fi sahihihi ma, cikin sahihansu, min hadisi Abi Sa'id al-Khudri, ga hadisin Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, Allah da shi, annahu sallallahu alaihi wasallam qala, lalle shi manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce, bayna ana na'im, ya kasance ina bacci, ra'aytun nas, a mafarki kenan, sai na ga mutane, yu'raduna alayya, ana bujiro min da su, ana nuna musu, wa alaihim qumus, suna sanye da riguna. Shine mala ya ce ya fasara shi jam'u qamis, qumus jam'i ne na qamis, riga kenan. Min hama ya bulgo asudiyya, daga cikin riguna akwai wanda yake zuwa iya nuna mutum ya tsaya, rigar ta tsaya iya nan. Wa min hama ya bulgo duna zalik, kuma a irin riguna akwai waɗanda ba sa kawowa haka. Kuna ganewa? Masu sa irin wannan rigar da can ai Fulani ne ko? Kuma Fulanin ma mata, ba maza ba, sun suke sa ɗan riga haka da. Amma su ma yanzu kansu ya waye, sun daina wannan tsirarin. Wa urida alayya Umar ibn al-Khattab, sai aka bijiro min da Umar dan al-Khattab, wa alaihi qamisun, shi ma yana sanye da riga, ya jirruhu, yana jan rigar ma, ma'ana ta sauka shi har ƙasa, tana jan ƙasa. Ay qamisun ya jirruhu alal ard, ma'ana riga ta sa ita Umar tana jan ƙasa ma aka nuna min shi. Qalu, sai sahabbai suka ce, fama awwalta zalika ya Rasulullah, me ka fassara hakan da shi ya manzan Allah? Ƙala, sai ce addini, ce addini na fassara shi. Da Sayyidina Umar tsindim yake cikin addini, ba a waje-waje ba, ba a sama-sama ba. Yani Umar musarbilun bisir baliddin, yana nufin cewa Sayyidina Umar mai tufatuwa ne da rigar addini, ma'ana addini ya lulluɓe shi. Wa fil hadith alladhi rawahu al-Bukhari, cikin hadisin da al-Bukhari ya ruwaito wa Muslim da Muslim, min hadisi Abdullah Ibn Umar, daga hadisin Abdullah dan Umar radiyallahu anhu, Allah da shi, kala ya ce, bayna ana na'im, irin dai wancan, ma'ana shi ma mafarki ne, ina bacci, id utitu bi qadahi labani, sai aka zo min da kofi na madara, ko in ce na nono ko bi qadahi labani, da kofi na nono, Halib shine madara, amma aka ce halib kuma yakan ɗauki kawai abin da aka tatsa. Halib abin da aka tatsa, kamar abin da ismul maf'ul ne akan wazanin fa'il. Kun gane? Maimakon a ce mahalub sai a ce halib. Kun gane? Abin tatsa a kofi. Ƙadahin, in aka ce abin nan ƙidihin sai kuma ya koma kyauro. Kun gane? Wanda ake sa abin nan a jiki, kibiya a jiki, karfan kibiya a jiki, ko kuma wanda ake ƙuri'a da shi a wajen gumaka, a wajen Ka'aba, ake sa a cikin abubuwa a rubuta musu rubutu a jikinsu. Idan na batafiya ne a rubuta izhab, wani kuma a rubuta la tazhab. Bayan mutum zai tafi, zai zo sa hannu ya ɗau guda ɗaya, ya ɗauka sai ya duba ya ga me a rubuce a jiki. Wannan ne fasa'ar ka neman sa'a yake. In ya ga izhab sai ya tafi, ya ga la tazhab ba zai tafi ba. Ko kuma ya je ya tashi tsuntsaye, ko in sun yi je tsaya, in ya ga sun yi gabas zai ce akwai sa'a, zai tafi. In suka yi yamma ya ce ba sa'a. Sai ranar da ya tashi su suka yi gabas sannan ya abin da zai yi. Allah ya kiyaye. Annabi sai ya ce fasharibtu minhu, sai na sha wannan wato nono, hatta inni la'ara arriya ya kharuju min azfari, har sai da na ga wato koshi da wannan nono yana fita ma a jikin wato farata na. Ma'ana mubalaga ce, annabi sassa yana nuna cewa sai da ya sha wannan nono ya gamsu. Mun gane? Summa ataitu fadli Umar ibn al-Khattab, sannan sauran ragowa ta da na rage sai na ba Umar dan al-Khattab. Qalu, sai suka ce fa ma awwaltahu ya Rasulullah, to da me ka basara wannan mafarkin ya manzo Allah? Ala sai ce al-ilma, ilimi shine wannan madarar. Mun gane? Sai ce fa Umar ya tasarbalu bisirbalid dini wal ilm. Saboda haka Sayyidina Umar yana tufantuwa da rigar addini da kuma ilimi. Kun fahimta? Wannan matsayi ne na Sayyidina Umar, Annabi sallallahu alaihi ya faɗa, kuma shine malai ya kawo mana a nan muka jijji. Amma kuma ba wannan yana nufin cewa wai Sayyidina Umar ya fi Sayyidina Abubakar ilimi ba ne, ba haka ba ne. In gane? Kowane idan ana lissafe lissafen abubuwansa sai ka dinga mamaki. Kun fahimta? Sayyidina Umar yana sama da Sayyidina Umar Abubakar, Sayyidina Abubakar yana sama da Sayyidina Umar wajen abin da ya shafi ilimi. Kun gane? Amma kuma kowanne zaka samu kuma akwai wata baiwa ta musamman da Allah ya keɓance wani a ciki tsakaninsa da wani ya bambanta su. Kun gane? Irin waɗannan mutane masu wannan kima da daraja su ne fa kamar yadda Malam ya faɗa, ake samun wasu mutane kuma su waɗannan ne waɗanda za su zaga, su ne abin zaginsu. Ba su da abin zagi sai su, suna gani shi ne ci gaba. Halka ta 19 muka tashi ita muka karanta ko? Yawwa. Saboda haka sai a yi ta hattara mutane masu irin wannan abin. Alhamdulillah ma an gane su sosai. Mutane ne waɗanda suke kawai za a iya cewa ba kowa ba, illa kawai kamar irin tsari ne na duk wani abu da ba addini ne kai tsaye a cikinsa ba, kuma aka zo aka raba shi da addini, to za ka ga ba za a tafi da shi shi kaɗai ba, sai an haɗa shi da abin duniya. Kun gane? Amma kiristanci ne yanzu, kirista ba bayanin da zai iya yi maka ya gamsar da kai na ka yadda da addinin kabi, sai dai ya ɗauko abin duniya ya haɗa da shi, ya ja hankalinka da wannan, ya dinga nuna ga abin da zai dinga baka, ko wannan abin ya zama shine zai gamsar da kai ka yadda da shi. Kuna fahimta ya jama'a? Yawwa. To kamar haka shi'a suke su ma da abin duniya. Yanzu galibi matasa ma ai mutu'a ce ta jasu, ko sun ga cewa za su je su yi barna, su zinace zinace, kuma a nuna wai ba laifi ba ne, an mai da shi a matsayin addini, ko? Amma shi shugabansu a Tal'udi, ko Muhammad Awal, sun taɓa yin muƙabala da marigayi Malam Jafar, ko shi da kansa ya sallama wa Malam Jafar a wannan muƙabalar da suka yi. Malam Jafar ya karanto masa ayoyi, ya karanto masa ayoyi, ba yadda ya iya da su, Aka yi nuna Malam Jafar eh gaskiya ya gamsu. Kun gane? Ai mutu'a ce ta kashe shi. Wannan mutu'ar ta su. Ya auri wata irin 'yan sabon garin nan masu taje kai. Sun san ai kawai su ba ruwan sa, sai a ce to za a yi mutu'a da ita. Ya ɗauko kuɗi a bata, a ce shine sadaki. A ce za a yi mutu'a da ita na kwanaki kaza. Shikenan. Eh, to wannan shine ashe tana da HIV. Ta samu matsala shikenan. Ya samu matsala. Wannan ya zame masa sanadi. Amma tsarin da suka yi da ai a wata makaranta da suka gina ta a gyaɗi-gyaɗi, ko in ce suka kama hayar wani gida a gyaɗi-gyaɗi, suka makaranta ce boarding suka yi, suka tara 'ya'yan jama'a a ciki, suke ba da abincin da yaro ba zai iya samun wannan abincin a gidan iyayensa ba, kuma har da pocket money ake bashi, yana zaune a makarantar. Sannan tsarinsu, idan ka je Lagos, period ɗin farko da ake yi a makaranta irin tasu a Lagos, in ka zo Kano ita za ka tarar, in ka je Ibadan ita za ka tarar, in ka je guri kaza duk haka za ka samu. Tsarin iri ɗaya ne kamar waccan makarantar kawai ka je. Darasi kaza, period ɗin farko ƙarfe kaza take farawa, darasi kaza ne ake farawa da shi. To haka suka shirya abu. Dama ƙoƙarin su nan Kano ta zama ita ce center su ta Afirka ta Yamma. Wannan kalmar da nake gaya muku shi Awwal Albani yake gaya mana da bakinsa. Ba Albani ba, Awwal Tal'udi da bakinsa yake gaya mana a lokacin. Mun je wajensa, mun shiga rigar 'yan shi'a mun je. Suna mana zaton 'yan shi'a ne. Muka je haka za a tura mu da'awa guri guri, za a tura mu da'awa wasu garuruwa. To fom ɗin da'awa ma abin da zai baka mamaki, fom ɗin ya ɓata ne a cikin kayayyaki na, amma yana nan. Wato in ka je gari, abin da ake so na farko ka yi yawa yawa a garin. A fom ɗin akwai kiyasi na adadin mutanen garin. Ka yi yawa yawa ka ga yawan mutanen da za ka iya kiyasa za su kai mutum kaza, akwai inda za ka cike. Bayan haka kuma za ka kalle su ga musulmai kamar mutum nawa ne, kiristoci kamar mutum nawa ne, wa'anda ba sa kiristanci ba sa musulunci kamar mutum nawa ne. Shi ma akwai guraren da za ka cike bayan ka faɗi wannan adadin na gaba ɗaya. Sannan idan ka zo ɓangaren musulmai kuma, 'yan ɗariƙa Tijjaniya mutum nawa ne, Ƙadiriya nawa ne, 'yan izala mutum nawa ne, 'yan shi'a mutum nawa ne. Sai ka yi wannan, sannan kuma sai ka ta da'awa. In kai da'awa kuma sai ka rubuta mutanen da suka yadda suka shigo shi'a a sanadiyar. Sai ka yi waɗannan sannan ka dawo. Wanda yake so a zauna lafiya zai je na wannan ƙididdigar. An ta ba mai son zama lafiya ba.